An kashe jami'in tsaro, an kashe tsohon jami'in tsaro, an kashe basarake, an kashe talakawa, an kashe musulmi, an kashe waɗanda suke ba musulmi ba, an hana cin kasuwa a wasu garuruwa, an hana zama a wasu garuruwa, an hana noma a wasu garuruwa, an hana kai komo a wasu yankuna daga cikin jihohin Najeriya da muke da su a nan jihar Arewa, nan ɓangaren Arewa. Muna cikin wannan halin, babu labari mai daɗi. Don lokacin da ka shiga social media sai ka ga wani labari na tashin hankali: bandit sun je ƙauye, sun tada ƙauye, sun yanka na yankawa, sun kashe na kashewa, suna cin karensu ba babbaka. Najeriya tana da makami, tana da sojoji, tana da dabarun yaƙinta, amma da yake an saka siyasa a ciki, ba a so a kawo ƙarshen halin da muke ciki a wannan yanki na Arewa. Haka aka yi biris aka ƙyale mu, ana kashe mu ko da yaushe. Kuma ku ce wai ku ne al'umma, ku ne malamai, wai da za ku dawo kan kujera ku ce wai a kuma zaɓar wannan gwamnati. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shirye da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. A wannan lokaci, cikin wannan dare, ba na zauna ne da nufin na mayar da raddi ga masussuka ko wani daga cikin malaman bid'a mabarnata ba. Na zauna ne a nan don na ja hankalin iyayenmu malamai, wasu daga cikinsu wanda harkar siyasa ta kwashe su, wanda muna ganin akwai buƙatar a ja hankalinsu su san abin da ya kamata su yi, ba dan ba su sani ba, sai don mu tunasar da su. Ko shakka babu, addinin Musulunci ya ginu bisa tausayi da jin ƙai da rahama. Don haka dukkanin abin da zai janyo jin ƙai da tausayi da rahama, ya kamata a ga malamai su ne a sahun farko a wannan ɓangare. Dukkan wani abin da zai janyo kunci da damuwa da takura ga al'ummar musulmi, kamata ya zamanto waɗanda suka fi kowa ne santar wannan abin ya zamanto ulama'u ne, malamai ne. Domin wannan shine koyarwar Musulunci, shine koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Su kuma suna zaune ne akan kujeran annabta. Haka Allah ya ga dama ya zaɓe su, ya ba su wannan kujera su zauna. In suka ci amanar wannan kujera, idan suka wulaƙanta wannan kujera da Allah ya ba su, wallahi za su zamanto ababen tausayi ranar gobe alkiyama. Akwai wani hadisi da zan ja kunnen mu da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ma dhi'bani ja'iani ursila fi ghanamin." Babu wasu watan zakuna guda biyu waɗanda aka sake su a cikin awakai, ɓarnar da za su yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa bai kai ɓarnar da mutum zai yi ba idan ya zamanto yana buƙatar dukiya da ɗaukaka, amma ta hanyar addininsa. Yana amfani da addini wajen ya zai samu kuɗi, ya za a iya samu ɗaukaka tsakanin mutane. Wannan abin da manzon Allah ya faɗa, ko shakka babu yana mana hannunka mai sanda ne zuwa ga samuwar wasu mutane da sunan malanta da za su yi amfani da kujerar malantarsu wajen tara wa kansu abin duniya, wajen nema wa kansu ɗaukaka ta kowace hali, ta kowace hanya. Matuƙar buƙatar su za ta biya, su samu dukiya, su samu ɗaukaka, to sun yarda su saba wa kowane irin tsari da Ubangiji subhanahu wata'ala yake son al'umma su rayu a kai. Kamata ya zamanto mu ji maluma sun karkata ɓangaren tausayi da jin kai a lokacin da aka buga kuge na siyasa, a lokacin da aka ba da dama a fito a yi kaɗa, wato a fito a yi maganganu da suka shafi siyasa. Kamata ya zamanto mu ga al'umma, musamman malamai, suna ɓangaren jin kai da tausayi. Kada ya zamanto suna ɓangaren rashin tausayi, kada ya zamanto suna ɓangaren rashin tausayi da kuma jin kai. Ko shakka babu, rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta zamanto mana darasi, kuma ku ne kuke karantar da mu cewa ga yadda Annabi ya rayu. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam cike suke da bayanin irin jin kai da tausayi na Annabi, irin yadda Annabi yake karkata zuwa ga ɓangaren jin kai, irin yadda Annabi yake karkata zuwa ga ɓangaren tausayi da kuma rahama. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ce: "Fa bima rahmatin minallahi linta lahum." Saboda wata rahama, gagarumar rahama ta kasance daga wajen Allah, linta lahum, ka zamanto mai sauƙi a gare su, ka zamanto mai sauƙi a gare su, in ji Alƙur'ani mai girma yana nuna mana wane ne Annabi Muhammad. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Haka Allah ya siffanta manzon Allah cewa mai jin kai ne da tausayi ne game da sha'anin mu'mini. Kamata ya zamanto al'umma mu, musamman waɗanda suke malamai, suna ɓangaren jin kai da tausayi. Kada ya zamanto kun kwashi al'umma.
Ku ce za ku kira al'umma su karkata ɓangaren da za a ci gaba da kashe su, ɓangaren da za a ci gaba da murƙushe su, ɓangaren da za a ci gaba da nuna halin ko in kula game da halin da suke ciki. Ku fito ku ce wai a sake zaɓar wannan gwamnati, gwamnatin da ta shekara 3 babu wani abin da ta kawo na sauyi da canji ga al'umma, a bisa kundin tsarin dimokuraɗiyya ma wanda muka cancanta ya zamanto an nuna mana jin kai da tausayi, ba a nuna mana ba. Ku sake fitowa ku ce wai mu kuma kaɗa ƙuri'a ga waɗannan mutane azzalumai. Ina koyarwar taku take? Ina jin kan da kuka koya daga rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Ina tausayin da kuka koya wa mutane a majalisunku na ɗabi'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Annabi fa ya zo da nufin zai tsawaita sallah, ya zo da nufin zai tsawaita karatu a cikin sallah. Idan ya shigo cikin sallar ya ji kukan jariri a bayan sahu, to Annabi yakan takaita sallar ba tare da ya tsawaita ba, don ya sauƙaƙa wa al'umma jin ƙaran kukan jaririn nan, don ya sauƙaƙa wa uwar jaririn ta samu nutsuwa ta shayar da ɗanta, shi ma ɗan a sauƙaƙa masa a bashi kulawa. Haka Annabi zai taƙaita wannan sallar da ya ƙudura aniyar cewa zai tsawaita ta. Wannan yana nuna mana tausayi, kuma kun karantar da mu wannan, kuma yana nan daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine bil mu'minina ra'ufur rahim sallallahu alaihi wasallam. Annabi zai iya haƙura da maslaharsa ta addini da maslaharsa ta rayuwa domin jin kai da tausayi zuwa ga al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Ya ja sallar dare so ɗaya aka cika, ya ja so biyu aka cika masallaci. Rana ta uku ko rana ta huɗu Annabi ya ƙi fitowa, ya zauna a gida sallallahu alaihi wasallam. Sai da suka kwana a cikin masallacin, gari ya waye, manzon Allah ce, na ji harguwar ku da cikuwar ku a cikin masallaci, babu abin da ya hana ni na fito, in ji manzon Allah, face ina jin tsoro kada a wajabta muku wannan sallah. In kuka kasa kuma bayan an wajabta muku, Allah zai muku azaba. Wannan ta sa na tausaya muku. Ashe idan kana so ka zamanto mai bin sunnar Annabi, hakikanin bin sunnar Annabi, kada ka takaita akan wasu sunnoni na aje gemu kaɗai da asuwaki da ɗage wando da jalsatul istira. Ashe ana so a ga sunna ɗin hatta a mu'amalarka, hatta a jin kanka da tausayinka ga al'umma. Ana so a ga wannan jin kan, ana so a ga wannan tausayi. Sunna ce mai ƙarfi ka nuna tausayi ga al'umma. Da yawa cikin malamai sun zarme harkar siyasa akan abin da za su samu. Ba babban abin haushi, babban abin takaici, abin ya kasa isar su, sun kasa jin cewa mun ƙoshi yanzu kan mun samu, sun samu ɗin, sun kuma samu ɗin, har yanzu ba su ji cewa sun ƙoshi ba, kuma buƙatar tasu bata biya ba, buƙatar tasu bata biya ba. Wasu ma saboda mugunta, abin da suka samu idan suka je raraka wajen shugabanni 'yan siyasa, abin da suka samu na shinkafa ne, na gari ne, na semovita, na kuɗi ne, almajiransu na jikinsu ma ba sa ganewa, ba sa samu. Tarawa zai yi a jibge masa a cikin sto, cikin dare zai kira mota su zo su kwashi wannan kayan abincin da aka bashi ya raba wa talakawa, za a yi da su kasuwa. Gobe da safe da zo a yi masa lissafi, buhu 200 ne, buhu 300 ne, a cike masa kuɗinsa, ya gama kalas. Gobe shine zai fito ya ce a zaɓi wannan gwamnati saboda abin da ya samu, ba baya duba zuwa ga abin da halin da al'ummarsa suke ciki. Ina jin kai, ina tausayi da kuka koya daga rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Annabi yana haƙura da maslaharsa ta rayuwa wallahi akan buƙatun ƴan uwansa, akan buƙatun al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ba za ku karkata zuwa ga ɓangaren tausayi da jin kai ba? Kuna ƙoƙarin ku tusa al'umma ɓangaren da za a ci gaba da kashe su. A wannan gwamnati muna ganin sakaci, magana mai daɗi ma baya fitowa daga wakilan gwamnati, magana ta rarrashi baya fitowa daga bakin shugaban ƙasa ko wani daga cikin wakilan gwamnati akan harkar da muke ciki na yawaitan zubar da jini da yawaitan kisan kai. An kashe jami'in tsaro, an kashe tsohon jami'in tsaro, an kashe basarake, an kashe talakawa, an kashe musulmi, an kashe waɗanda suke ba musulmi ba, an hana cin kasuwa a wasu garuruwa, an hana zama a wasu garuruwa, an hana noma a wasu garuruwa, an hana kai komo a wasu yankuna daga cikin jihohin Najeriya da muke da su a nan jihar Arewa, nan ɓangaren Arewa. Muna cikin wannan halin, babu labari mai daɗi. Duk lokacin da ka shiga social media sai ka ga wani labari na tashin hankali. Bandit sun je ƙauye, sun tada ƙauye, sun yanka na yankawa, sun kashe na kashewa, suna cin karensu ba babbaka. Najeriya tana da makami, tana da sojoji, tana da dabarun yaƙinta, amma da yake an saka siyasa a ciki, ba a so a kawo ƙarshen halin da muke ciki a wannan yanki na Arewa. Haka aka yi buris aka ƙyale mu, ana kashe mu ko da yaushe. Kuma ku ce wai ku ne al'umma, ku ne malamai, wai da za ku dawo kan kujera ku ce wai a kuma zaɓar wannan gwamnati.
Ba kwa tausayin al'umma, ba ku ɗabbaka tausayin da kuka karantar da al'umma ba a majalisanku, wanda kuka ce manzon Allah yana da shi. Allah ya tabbatar cewa manzon Allah mai tausayi ne, mai jin kai ne. Ubangiji ya tabbatar, tarihi ya tabbatar, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mai tausayi ne, mai jin kai ne. Dukkan wani halin da zai sa al'ummarsa cikin kakanikayi, to Annabi yana ƙoƙari ga cewa ya fitar da al'ummarsa daga cikin halin da suke ciki. Kiyama za ta tsaya, dukkanin annabawa kowa in aka je wajensa cewa ke nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake. Amma shi Annabi zai ce ummati, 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 al'ummata, al'ummata. Ashe idan ka tabbata malami na ƙwarai, to ba za a same ka a wajen da za a cutar da al'ummar da manzon Allah zai ce ummati, ummati, ummati a kansu ba ranar gobe alkiyama. In ka tabbata malami na ƙwarai, ba za ka jefa al'umma su je su zaɓi gwamnatin da ba ta tausayin su, gwamnatin da ba ta da jin kai a kansu, gwamnatin da ta yi wa sarere game da rayukansu, gwamnatin da bata damu da halin da al'umma suke ciki ba. Ba daidai ba ne ka fito ka ce wai a kuma zaɓar wannan gwamnati. Ina tausayin da kuke karantar da mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne mai tausayi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin? Ba ku ne masu mulki ba, amma dan me za a haɗa baki da ku da masu mulki a ci gaba da danne talakawa, a ci gaba da zaluntar al'umma? Dama bai san da ranar zaɓe ba, bai san da lokacin zaɓe ba, bai shirya wa zaɓe ba. Aka ba shi dama na shekara 3, al'ummar mu suka samu kansu a cikin halin ƙaƙanikayi, komai ya tashi, rayuwa ta yi tsada. Ina kuke tun lokacin da muke shiga cikin wannan hali? Kuma ku ce wai yanzu kun ɗauko kwangilar da za ku tallata wannan gwamnati, wai a kuma zaɓar ta, a bata dama, a bisa wani dalili? A bisa wani dalili? Me za ku nuna wa al'umma na hujja kan cewa wannan gwamnati ta cancanta a kuma bata dama, a kuma zaɓar ta, ta zo ta sake mulkan al'umma? Wata hujja za ku ba wa al'umma? Kamata ya zamanto a matsayin ku na malamai, ku ne kuke karantar da mu siran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tausayinsa da jin kansa ga al'ummarsa. Wallahi shine babban abin da yake tayar min da hankali. Kuna a matsayin malamai da kuka san tausayi irin na Annabi, da kuka san yadda Annabi ya fiye damuwa da al'ummarsa, ko ne kuke karantar da mutane wannan, amma wai yau a same ku tsamo tsamo wai da ku za a haɗa baki wai a kuma zaɓar wannan gwamnati, gwamnatin da dukkanin talakawa sun gamsu, kaso 90 cikin 100 na al'ummar talakawa sun gamsu cewa wannan gwamnati bata kawo musu wani canji ba, wannan gwamnati bata nuna musu tausayi ba, bata nuna musu jin kai ba. Ashe in dai da gaske ne ku mabiya Annabi ne, har in ya zamanto Annabi yana iya saukowa daga kan ra'ayinsa duba da ya samar wa al'ummarsa sauƙi, da kuma ya kamata ku sauko daga kan ra'ayinku, ku bi hanyar da za a samar wa al'umma sauƙi, ku bi hanyar da za a samar wa al'umma sauƙi. Kana da hujja a gaban Allah, dan me na zaɓuwa ne? Zan iya cewa saboda ina kyautata zato zai mun kaza, zai mun kaza, zai mun kaza. Demokradiyyar nan ba harka ce ta Allah da Annabi ba. Demokradiyyar da muke rayuwa a cikin ta a wannan ƙasa ba a gina ta akan Allah ya ce, manzon Allah ya ce ba. Zaka babu wani cikin wani malamai da zai zo ya zauna ya ce maka wai zai gaya maka ga wanda zaka zaɓa. To da wata ayar? Shi wanda zai ce a zaɓe shi ɗin zai shugabanci al'umma ne da ƙarƙashin shari'ar Alƙur'ani da sunnar manzon Allah ko kaɗan? Zaka harkar siyasa ka bar mutane, siyasar da ake ciki, halin da ake ciki, kowa alƙalin kansa ne. Baka da wani hurumi da zaka zo ka hau kan mimbari wai ka ce wai a dole sai an zaɓi gwamnatin da take ci. Baka da wannan hurumi. Kowa a cikinsa yake, da daɗi ya sani, babu daɗi ya sani, ya ji daɗi ya sani, bai ji daɗi ba ya sani. Naka jiki magayi, ka ƙyale kowa ya amfani da hankalinsa, ba sai ka controlling ɗin hankalinsa ba akan abin da ya dace. Da an gina dimokuraɗiyya akan Allah ya ce, manzon Allah ya ce ne, to shine ana buƙatar malamai su zo su yi fashin baki. Amma ulul amri na siyasar dimokuraɗiyya babu malamai a ciki. So haka ku bar mutane, kowa ya zauna yi wa kansa hisabi, kowa ya zauna ya gani me ya dace na zaɓa, wa ya dace na zaɓa. Ƙarƙari a matsayinka na malami, abinda za ka faɗa wa al'umma shine kowa ya fito ya zaɓi cancanta. Duk wanda ka gamsu da shi, duk wanda ka yarda da shi, duk wanda ka nutsu da shi, kana da hujja hatta a gaban Allah, to ka je ka zaɓe shi. Ka auna shi da ma'auni na hankali, ka auna shi da ma'auni na me yayi, ka masa hisabi. In na zaɓe shi yanzu, ina makomar al'ummata? In na zaɓe shi yanzu, me yayi min lokacin da ya samu dama akan harkan tsaro? Me yayi min lokacin da ya samu dama akan harkan tattalin arziki? Me yayi min akan kiwon lafiyata? Me yayi min akan walwalata ta rayuwata ta yau da gobe da kullum?
Amfanin dimokuraɗiyya shine a bawa mutane dama su sakata, su wala, su rayu cikin 'yanci, su rayu an tsare musu jinannakinsu, an tsare musu dukiyoyinsu, an tsare musu mutuncinsu. Ko a ƙaryar dimokuraɗiyyar ma akan haka aka gina dimokuraɗiyyar. Ba sa aiwatar da dimokuraɗiyyar 100%. Ƙur'anin da hadisin ma ba sa aiwatar da shi. Ba a ma tunanin wannan, ba a ma maganar wannan. Da aka karo wani ya zo ya ce wai zai amfani da rawaninsa da mimbarinsa, wai ya ce wai zai ja hankalin mutane wai a zaɓi wannan gwamnati. Ba ma tare da wannan gwamnati, azzalumar gwamnati ce, ba ma tare da ita, ba ma tare da ita, ba ma tare da ita. Kuma za mu yaƙe ta da dukkanin dama da Allah ya bamu. Kuma wallahi muna yin wannan ne saboda addinin Musulunci an gina shi ne akan tausayi. Addinin Musulunci ya karkata zuwa ga ɓangaren tausayi da jin kai. Manzon Allah baya tare da tsawwalawa. Inna ma bu'istum muyassirina, an aiko ku ne ku zamanto masu sauƙi, ku bi ɓangaren sauƙi. Ba wani ɗan takara da ya bani wani kuɗi, ba wani ɗan takara da na taɓa ganin sa ma ido da ido, walau Atiku, walau shi a wane ne wane ne, ba wanda na taɓa ganin sa da ido da ido, ba wanda na taɓa zama ni da shi muka tattauna akan harkar siyasa, ka taimaki wannan jam'iyya, ka taimaki wannan jam'iyya. Kawai magana ce ta gaskiya, magana ce kawai ta ka bi tsarin tausayi, ka bi ɓangaren tausayi, ka bi ɓangaren jin kai, domin hali ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsawwalawa, kuntatawa, rashin tausayi, wannan ba hali ne na Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya kamata a ga malami ya kaurace wa duk inda za a samar da wannan hali, duk inda za a sa al'umma cikin irin wannan munanan hali na firgici da tashin hankali da rashin tsaro da rashin kiwon lafiya da rashin aminci, to malami ya kaurace wannan waje kawai. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.